Inda suke ta fama suna cewa sufaye sufaye, wallahi babu sufi ko ɗaya a Kano. In an bincika da kyar za a samu mutum biyu ko uku, wallahi. Ai da duk abin da suke fada sai an tanka, sai an yi jawabi. A kawo wanda ya san tasawufan sufanci sosai, wallahi za a yi jayayya da shi, za a faɗa mishi, a nuna masa an karanta, an sani ko menene da ɓangaren tasawufanci. Amma babu ko ɗaya, wallahi ba sufaye ba ne, wallahi ba sufaye ba ne, wallahi ba sufaye.
Allah ya saka da alkhairi.
Kuma wallahi da gaske ne, ainihin sufanci an gina shi ne don me? Don gudun duniya. Yaushe sufi zai fada don duniya? Yaushe sufi zai bata da kai don duniya? Yanzu akan me ake fada?
Da mulki.
Karya ce wallahi. Cewa suka yi usulu mazhabina, mana asalin mazhabin sufaye suka ce guda bakwai ne: al-iltizamu bil kitabi was sunna, wal iktida'u bi nabiyil umma, wa akl al halal, wal afu amman zalamaka, wat tawadu'i, wa ihtirami hurmati al mashayikh, wa zuhd min ad-dunya. Guda bakwai. Ka lazimci Alqur'ani da hadisi. Duk sufayen ƙasar nan me suke yaka? Me suke yaka? Tun daga nan sun faɗi, ba sufi ko dai sufaye suka zo za su yaki wayannan Allah. Wal iktida'u bi nabiyil umma, kai koyi da annabi, ba shehunka ko malaminka ko wanda kake so ba. Wa aklul halal. Wa aklul halal. Ha? Akwai wal afu amman zalamaka, wanda ya zalunce ka aka ce ka yafe mishi, ba wai kai kai zalunci ba fa. Wanda ya zalunce ka aka ce mazhabin mu sufaye ka yafe masa, ba wai ka karama ba fa, ka yafe masa. Shekara 40 kuna jayayya da mutum, ku yi mai ƙarya, ku yi mai kazafi, ku yi mai zage-zage, bai taba yi muku ƙarya ba har ya zo ya mutu. Wa bayan ya mutu kuma sufi yana cin naman mutum. Sufi za ka yi ta zagin mutum, ka kira sunan mutum. Iya rayuwarsa baki ɗaya ba zai taba kiran suna sai ce malam wane ko malam wane, sunan shi ake kira karara kuma a kunduma zagi. Dan Allah, sufi zai yi wannan? Sufi zai zagi mutum yana da rai ma balle ya mutu? Aka ce wa tawadu, aka ce sufi ya tawadu'anci. Ko Lahalari ya ce wa ru'yatul fadl alal ghair, kada ka ringa ganin cewa kai kafi wani. To yaya aka yi shekara nawa ana tashi hankali, mu muka fi, mu ne. Wa zuhudu, ka guji duniya. To ce ka guji duniya don mazhabin su sun kafa ne saboda rayuwa ta daburce, ta lalace, duk inda zaka shiga za a yi da mutum, zaka ci. Shine suka janye, suka kaurace ma al'umma saboda suna gudun duniya, su samu dama su bautata ma ubangijinsu. Ibrahim dan Adham a juji ya je ya samu abinci yana ci, kare ya zo yana ci, kare yana haushe ce, me zafi? Ka ci gaban ka da ci gaba na. Me zafi? A nuna min sufin da ke gudun duniya baki ɗaya a ƙasar nan, ba garin nan ba, ƙasar nan kakaf. Na bakwai ya ce wahtiramu hurmatil mashayikh, wai ka girmama shehunnai, ba a ce ka girmama shehunka ba. A nuna min sufin da ban da shehun shi yana girmama wani shehunnai. To akan me? Me ya hada ku da sufaye? Ko hanya ba su hadu ba wallahi. Da'awa ce kawai da dangana kai zuwa abin da kaza kaza. Yace tawazu'anci yana cikin rukunnan. Akwai waɗanda ban da malamin su ko shehun su ba su amince da ku ba, sa bin kowa sallah, ba su yarda da kowa ba. Duk gari ba wanda ya isa su, har sarkin gari bai isa ba. Me ba komai fili yake, ba a son surutu ne kawai. Duk rukunan sufaye an take su, kuma ka zo ka ce kai sufi ne. Shi yasa wallahi dariya muke musu. Mu mun san cewa wannan ba sufaye ba ne. Wallahi in aka samu sufi wanda ya san sufaye, su zo a je network, zan biya naira dubu nawa ne, mu zauna awa 2, kowane ne, mu tattauna game da sufanci da ɗarikan da ka sani ko menene.
Abubuwa ne da suka yi sun zama ilimi, an karanta duk sufaye, kowa an san sunan shi, kowanne an san sunan shi da aikin da yayi da menene da mai, dukkan suna na tarihi, ilimi ne. Ba wai gidanku ne ko gidanmu ko abu ne zama ilimi tun ba haife tun kume tun yaushe yana nan, littafai da komai da komai ayi. Wayanda suka yi daidai an san su, wayanda suka kauce an san su. Wayanda suka kauce me aka yi musu? Malaman su suka ce wayannan sun kauce, sun yi zindikanci, a kashe su. Wannan zindikancin da suka ce aka shine ake yi yanzu, ana ci ana rayuwa. Me hada su da sufanci? Ko da wasa wallahi ba sufaye ba. Wanda ya ce ai shehun shi waliyi ne, ka ce eh, shehun ka waliyi ne, Allah ya kara masa wilaya, sai kuma me? In ya zama waliyi sai me? Ya fi manzan, sai a bi shi a bar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Shikenan me? Shehun ka waliyi ne, eh, shehun ka waliyi ne, Allah ya kara masa wilaya. Amma kai duk ka'idoji sharuɗan tasawufanci ba ko dai a cikin shi yasa mun yadda shehun ka waliyi ne, amma ka tabbatar kai ma yadda muka yadda shehun ka waliyi ne, kai ma ka yadda mu da cewa kai ba sufi ba ne. Magana ta kare. Ka yadda mana cewa wallahi kai ba sufi ba ne, sai dai zaka zama mutasawwif. Akwai bambanci tsakanin sufi da mutasawwif. Duk bina'in aka sa at-tafa'ul ya zama takalluf kenan, sai dai cikin sunan Allah mutakabbir shine kawai.